Har yanzu a ƙaramar hukumar Wudil maraya yana iya jin cewa yana da uwa, yana da uba, saboda yana da Bilkisu Yakubu Indabo. Haka mai iyaye yana jin yana da gata, matsalarsa zai iya tunkararta. Muna tabbatar da mai girma gwamna ita ce kantoma mafi riƙon amana a ƙaramar hukumar Wudil da muka sani, wadda in dai ka bata saƙo ka ce yau wannan al'amarin na ƙaramar hukumar Wudil ne, guda ɗaya ba za a samu an rasa shi a ƙaramar hukumar Wudil ba, sai ya isa ga talakawa. Ita ce wadda ya kamata a ce an ɗaga likafarta zuwa gaba domin al'ummarka na ƙaramar hukumar Wudil.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni shine mun zo mu ƙara jaddada godiya gurin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna bisa ba mu Bilkisu Yakubu Indabo da yayi a karon farko, kuma har yanzu muke ƙara godiya da muryar matasan ƙaramar hukumar Wudil bisa ayyukan alkhairi da ta gudanar a wannan ƙaramar hukuma mai albarka. Muna da tabbacin cewa a yanzu a ƙaramar hukumar Wudil, kafin wani ɗan jam'iyyar adawa ya ɗaga yatsa a ƙaramar hukumar Wudil, zaka neme shi ka rasa. Saboda ayyukan da ta yi daga zuwan ta ƙaramar hukumar Wudil, tsawon wata 2 ta fara ƙaddamar da manya-manyan ayyuka, ciki ta ebi ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Wudil su 200 ta kai su makarantar Aliko Dangote digiri. Sannan ta ƙara iban ɗalibai guda 31 mata, ta biya musu kuɗin makaranta midwifery a jihar Kano baki ɗaya, wanda 'yan asalin ƙaramar hukumar Wudil ne. Sannan ta biya wa yara 'yan primary scratch card na tafiya makarantar gaba da primary school ta technology. Irin wannan aikace-aikace wadda ba za su irgu ba a ƙaramar hukumar Wudil, kuma 'yan ƙaramar hukumar Wudil sun gani, sun shaida, sun tabbatar yadda duk inda ka je a ƙaramar hukumar Wudil yanzu zaka ji yaba ta ake, godiya ake, kai kanka da kake kusa da ita kai ma ana yin farin ciki da ganinka saboda ayyukan alkhairi da take. Muna da tabbacin cewa kafin nan da 2027 ba za ka iya samun wani jagora na jam'iyyar adawa da ya isa ya ɗaga yatsa a ƙaramar hukumar Wudil a matsayinsa na jagora ba. Ta shafa komai, ta haɗa kan 'yan jam'iyya, tana taimako, tana ba da tallafi, duk inda ka ganta ka ga talaka. Yanzu a ƙaramar hukumar Wudil akwai marayu da ta iba 'yan asalin ƙaramar hukumar Wudil da take ba su tallafi, wadda kafin zuwanta babu wani maraya da yake ji yana da gata a ƙaramar hukumar Wudil. Ta ebe su, duk wani vacant da aka ce yau mai girma gwamna ya ce yau Honorable Bilkisu Yakubu Indabo wannan naki ne, za ce to a nemo mata marayu lungu da saƙo. Haka ake bin unguwanni ana nemo mata marayu ta ba su wannan tallafi. Har yanzu a ƙaramar hukumar Wudil maraya yana iya jin cewa yana da uwa, yana da uba, saboda yana da Bilkisu Yakubu Indabo. Haka mai iyaye yana jin yana da gata, matsalarsa zai iya tunkararta. In ka duba ɓangaren 'yan casual na local government, akwai mutanen da an kai shekara 4 zuwa 3 gwamnatocin baya ba su taimake su ba, kuma ba sa ba su allowance. Daga zuwanta ta daidaita na al'amarin, yanzu ɗan casual yana iya tasowa ya zo a kan lokaci, ya aiki a kan lokaci, kuma ya yi mata godiya. Kullum tana gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Wudil shine ita baiwar ƙaramar hukumar Wudil ce, aiki ta zo yi kuma aikin take yi.
Wai amma ana jiyo 'yan adawa suna ta batun cewa su kamar su ne aka ware su cewa aka turo musu mace, duba da suna tunanin a turo musu jajirtaccen namiji wanda zai masa aikin da ya wuce wanda ake yi yanzu.
Wannan tsohon labari ne. Farkon zuwan Bilkisu Yakubu Indabo mutane sun yi ƙorafi, amma yanzu ina tabbatar maka cewar duk ƙaramar hukumar Wudil babu wanda baya alfahari da ita a matsayin shugaba. Mutane suna cewa su da sun san haka ne ma to ai ta tayi ayi ai ta tayi a bar musu Bilkisu Yakubu Indabo a wannan mataki na shugabanci. Shine shaida yanzu ka tashi ka je ƙaramar hukumar Wudil, ko ƙanƙanin yaro ka tambaya ka ce waye shugabansa, zai ce mai jan ɗan kwali. Duk ƙaramar hukumar Wudil in ka zagaya kowanne mazaɓu, ya kai munzalin yanzu Honorable Bilkisu Yakubu Indabo ba ta iya zuwa wata mazaɓa sai da jar hula.
Amma magana ake yi na cewa ku kaɗai ake jiyowa kuna yabonta, ba wai al'ummar ƙaramar hukumar gaba ɗaya ba.
Wannan labari ne na 'yan adawa. Ka je, kai ɗan jarida ne, ka je ƙaramar hukumar Wudil ka tambaya, na baka wannan assignment ɗin, ka ce yaya Bilkisu Yakubu Indabo take. Ko yaro ka samu ƙarami, mace ko babba ko dattijo, za a ce maka cewar wannan jajirtacciya ce, aiki take kuma aiki ta zo. Duk wata mazaɓa da za ta shiga aikin al'umma sai ta tafi da jar hula, saboda sai ta wanke mutane.
Banda wanki da ta yi na mutane sama da 1,000 da jajirtattu da elders na jam'iyyar APC sun yi da kamfin sun dawo NNPP saboda aikinta. Muna tabbatarwa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kafin zuwa 2027 baka isa ka samu wani ɗan jam'iyyar adawa wanda zai iya ɗaga yatsa a ƙaramar hukumar Wudil ba in ba ɗan jam'iyyar NNPP ba.
Ga shirye-shirye nan na shiga na shirin yin zaɓen ƙananan hukumomi, ga kuma mazaje nan jarumai wanda suka fito suna neman takara. Shin za ku aje ku mara musu baya ne ko?
Ai ita Honorable Bilkisu Yakubu Indabo, wannan mukamin ma da take kai ba ita ta nema ba, Allah ne ya bata. Da haka in Allah ya ƙara bata wata dama makamancin wannan ko fiye da wannan, al'umma Wudil suna maraba da wannan dama da Allah zai bata, domin kowa ya sani cewa duk wani mataki da za ta haka dan al'umma take. Duk sanda ka ga Bilkisu ko a hanya tana tafiya a mota, za ta ga mata, ta tsaya, ta fito, ta ba su kuɗin mota, ta yi kyauta. A wannan karan jarabawar da aka yi ta NECO da aka biya, mai girma gwamna ya biya, akwai waɗanda ba su samu credit ɗin da ake buƙata ba. Ta bi su lungu da saƙo, ta ebe su, ta biya musu wannan jarabawar, kuma sun shiga rukunin 'yan uwansu, sun yi wannan jarabawar NECO wadda ake jira result yanzu. Kuma ilimi na ƙaramar hukumar Wudil ya bunƙasa 100% sakamakon zuwanta. Tsaro, ta bayar da tsaro, ta gyara motocin 'yan sanda, ta ba su taimako, ta ba da tallafi. Operation kullum tana bibiyar yaya tsaron ƙaramar hukumar Wudil yake. Haka lafiya, ta inganta harkar lafiya. Dama kuma kowa ya san jami'an lafiya ce mai ba da taimako. Duk inda ake ba da tallafin lafiya sai ka ganta a ciki. Kwanan nan aka yi rabon magani a ƙaramar hukumar Wudil, ta sa lab coat, ta fito ta yi test, an ba da magani, kuma talakawan ƙaramar hukumar Wudil su suka yi dandazo suka zo wannan abin. Har yanzu a ƙaramar hukumar Wudil in aka ce yau an ga Honorable Bilkisu Yakubu Indawa a cikin tawaga, to an san ta gaske ce. In aka ganta a ciki, to mutane za su yarda cewa wannan tafiyar ta gaske ce.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yi wa mai girma gwamna godiya 100% da sufa deputy gwamna na jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam, bisa ƙara ƙwarara mata gwiwa wajen ayyukan alkhairi. Sannan muna tabbatar da mai girma gwamna ita ce kantoma mafi riƙon amana a ƙaramar hukumar Wudil da muka sani, wadda in dai ka bata saƙo ka ce yau wannan al'amarin na ƙaramar hukumar Wudil ne, guda ɗaya ba za a samu an rasa shi a ƙaramar hukumar Wudil ba, sai ya isa ga talakawa, sai ya isa ga mazaɓa, sai ya isa da al'ummar da suke ƙarƙashin ka. Ya mai girma gwamna, muna ƙara tabbatar maka da cewa wannan mata da ka turo mana ta cika alƙawari, ta riƙe maka amana, ta jajirce, ta taimaki talaka. Ita ce wadda ya kamata a ce an ɗaga likafarta zuwa gaba domin al'ummarka na ƙaramar hukumar Wudil.